Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake tafka babban rashi a Kannywood. Wannan magana tabbas haka take, babu kokwanto a cikinta, cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Idan kuma aka ce mai rai, kowa ya san ba iya ɗan adam kaɗai ake nufi ba. Mala'iku suna da rai, aljanu suna da rai, tsuntsaye suna da rai, dabbobi suna da rai, ƙwari suna da rai da dai sauransu. Kuma duk wanda Allah ya busa masa wannan rai ɗin, wata rana komai daren daɗewa sai ya cire kayansa. Haka zalika duk wanda Allah ya busa masa rai har kuma ya ƙaddara masa ya zo wannan duniyar, to tun kafin ma ya fito daga cikin mahaifiyarsa ya shigo wannan duniyar, Allah ya riga ya san rana da kuma lokacin da zai koma. Idan kuma lokacin da aka ɗiba wa mutum ya cika, ko daƙiƙa ɗaya ba za a ƙara masa ba. Wannan dai abin da muke faɗa wani abu ne wanda za mu iya cewa kowa ya sani. Kawai dai muna cika umarnin Allah ne da ya umarce mu da mu tunatar, domin tunatarwa tana amfanar da mumini. A halin yanzu dai, Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, wadda ta daɗe sosai tun shekara da shekaru ana damawa da ita a cikin masana'antar, mai suna Fatima Usman, wadda ake wa laƙabi da Fati Slow Motion. Mutuwar jaruma Fati Slow ta zo da wani irin yanayi wanda ba a saba da shi ba a masana'antar Kannywood, domin kuwa ba ma a Najeriya ta rasu ba, ta rasu ne a can wata ƙasa a wani gari da ake kira Abasha, wanda shine birni na huɗu mafi girma a ƙasar Chadi, kuma birnin na Abasha yana iyaka da ƙasar Sudan. A can garin ne na Abasha, wato a ƙasar Chadi, Allah ya nufi mutuwar Fati Slow, kuma a can ɗin ne dai aka yi jana'izarta, wato ba a dawo da ita Najeriya, jihar Kano ba. Tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja, wato Mansura Isa, ita ce ta fara wallafa wannan labari na mutuwar Fati Slow akan shafinta na Instagram. Ga kuma wallafar kamar yadda Mansuran ta yi, inda take cewa: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Fati Slow rasuwa jiya da daddare a Abasha kusa da Sudan. A can za a yi jana'izarta, amma ana zaman makoki a gidansu na unguwa uku. Idan za ku iya tunawa a baya kaɗan, shekara 1 zuwa 2 da suka wuce, Fati Slow ta yi tashe a dalilin wata rigima da ta faru a Kannywood. Har ma Fati Slow ɗin take cewa kebur yana damunta, tana shan kebur, wato dai tana fama da tsananin talauci. Daga ƙarshe har Naziru Sarkin Waƙa ya ba ta kyautar kuɗi naira miliyan 1. Ya kuma ba wa dattijuwar jarumar nan mai suna Mama Tambaya, wadda ake wa laƙabi da Ladin Cima, kyautar naira miliyan 2. Kuma duk a lokaci ɗaya sarkin waƙar ya musu wannan kyauta da Fati Slow ɗin da Mama Tambayan. To bayan wannan wallafa ta Mansura Isa ne dai sai sauran jaruman Kannywood suka ci gaba da yaɗa wallafar akan shafukansu. Kamar Ali Nuhu, shi ma ya yaɗa wallafar akan shafinsa na Instagram, da Abubakar Bashir Mai Shadda da Aisha Humaira da dai sauransu. Inda kowa ke ta yi wa Fati Slow ɗin addu'o'i na neman rahamar Ubangiji. Don haka mu ma addu'ar mu ita ce Allah ya mata rahama ya yafe mata kurakuranta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin.